Mataimakin shugaban ƙasar Ghana kuma ɗan takarar shugaban ƙasa jam'iyyar NPP Mahamudu Bawumia ya amince da shan kayi. Ƙasar Faransa ta yi maraba da hamɓarar da Bashar Assad da 'yan tawayen HTS suka yi daga mulkin Siriya. Adadin mutanen da suka mutu sakamakon fashewar wasu abubuwa masu ƙara a ƙasar Holland na ƙaruwa. Mataimakin shugaban ƙasar Ghana kuma ɗan takarar shugaban ƙasa jam'iyyar NPP Mahamudu Bawumia ya amince da shan kayi a zaɓen har ya taya tsohon shugaban ƙasar John Dramani Mahama murnar samun nasara ta wayar tarho. Mahamudu Bawumia ya ce ko da yake ba a sanar da sakamakon zaɓen a hukumance ba. To amma alƙalaman da ya samu su nuna cewa Mahama ne ya samu nasarar lashe zaɓen. Don haka jam'iyyarsa ta NPP za ta mutunta ra'ayin al'ummar Ghana da suka zaɓi canji. Har yanzu ba kai ga sanar da kammalallen sakamakon zaɓen shugaban ƙasar ba. Amma jam'iyyar adawa ta NDC ta sanar da cewa ɗan takararta ne ke kan gaba da kashi 56 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa, yayin da take da kujeru 185 na majalisun dokoki daga cikin 276 da ake da su baki ɗaya. Taɓarɓarewar tattalin arziki na daga cikin matsalolin da suka yi wa Ghana tarnaƙi, inda ta faɗa tarkon bashin asusun ba da lamuni na duniya IMF. Shugaban mulkin sojin Burkina Faso Captain Ibrahim Traore ya naɗa Rimtalba Jean Emmanuel Ouedraogo a matsayin sabon firaministan ƙasar kwana guda bayan sanar da rushe gwamnati. Kafin naɗin nasa, Mr. Ouedraogo ya yi aiki ne a matsayin ministan yaɗa labarai ƙarƙashin tsohon firaminista da aka sauke Apollinaire Yakim Kelem Titambla tun bayan juyin mulkin shekarar 2022. Ƙasar ta yi fama da juyin mulki a jere a baya-bayan nan, inda a cikin watan Janairun shekarar 2022 Kanal Paul Henri Sandaogo Damiba ya hamɓarar da gwamnatin dimokuraɗiyya ta Roch Marc Christian Kabore. To amma watanni 8 kacal da ƙwace mulkin sai Kyaftin Ibrahim Traore ya kawar da shi daga kan karagar mulkin. Ƙasashen Nijar da Mali da kuma Burkina Faso sun kafa wata sabuwar ƙungiya mai suna IAS bayan ficewa daga ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS, inda suka haɗa kai don yaƙar ayyukan ta'addanci da suka addabe su. Sannan kuma suka yanke duk wata alaƙa da wadda ta yi musu mulkin mallaka wato Faransa, suka rungumi Rasha a matsayin aminiya. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce sojojin ƙasarsa 43,000 ne suka mutu a fagen daga sanadiyar yaƙin da yake yi da Rasha na tsawon shekaru 3, yayin da wasu 370,000 suka samu raunuka. Mr. Zelensky ya wallafa hakan ne a shafinsa na sada zumunta na zamani, inda ya sanar da shugaban Amurka mai jiran gado Donald Trump da na Faransa Emmanuel Macron cewa a shirye yake don tattauna hanyoyin cimma sulhu da Rasha. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Rasha ta tabbatar cewa hambararren shugaban Siriya Bashar Assad ya tsallake ya bar ƙasar bayan da ya bada umarnin mika mulki salin alin ga 'yan tawayen HTS da ke gwagwarmaya da makamai. Sanarwar da ma'aikatar harkokin wajen Rasha ta fitar a Lahadin nan ba ta yi ƙarin hasken inda Assad ɗin ya tafi ba, kasancewar ba ta da masaniyar yarjejeniyar ficewar tasa. To amma ta damu matuƙa da al'amuran da ke faruwa yanzu haka a Siriya. Sanarwar ta ƙara da cewa dakarun sojinta da ke Siriya suna zaune cikin shirin kota kwana, to amma babu abin da ya same su. Tuni 'yan tawayen da suka ƙwace ikon ƙasar suka ayyana dokar hana fita daga ƙarfe 4 na yammaci agogon ƙasar zuwa 5 na asuba. Ƙasar Faransa ta yi maraba da kawar da gwamnatin Bashar Assad da 'yan tawayen HTS suka yi daga kan karagar mulkin ƙasar Siriya, bayan shafe sama da shekaru 10 tana gallaza al'ummata da azaba iri-iri. Mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Christophe Lemoine ya ce Faransa ta jima tana miƙa Mr. Assad ta yin tattaunawar sulhunta rikicin ƙasar, amma ya rinƙa yin fatali da buƙatar. Shi ma zababben shugaban Amurka mai jiran gado ya ce Bashar Assad, Donald Trump ya ce Bashar Assad ya tsere ne daga Siriya bayan da ya rasa goyon bayan Rasha. Iran, wadda ke ɗasawa da shugaba Assad, ta sanar da cewa wasu mutane ɗauke da bindigogi sun farwa ofishin jakadancin ta da ke birnin Damascus na Siriya. Adadin mutanen da suka mutu sakamakon fashewar wasu abubuwa masu ƙara a birnin The Hague na ƙasar Holland jiya Asabar ya kai 5, inda jami'an agaji ke ci gaba da ƙoƙarin zaƙulo waɗanda suka makale ƙarƙashin baraguzan gine-ginen da suka ruguje. Da safiyar Lahadin nan jami'an kashe gobara suka samu damar shiga ƙarƙashin gine-ginen bayan shafe tsawon daren Asabar suna ta aiki.
Ko da yake hukumomin ƙasar ba su bayar da adadin mutanen da ke makale a ciki ba. Daga faruwar fashewar zuwa yanzu an samu nasarar ceto mutane huɗu ɗauke da raunuka a jikinsu, kuma babu wani ƙarin haske daga 'yan sanda ko wasu jami'an ƙasar Holland game da musabbabin faruwar ibtila'in. Ƙarshen labaran duniyar kenan, za mu je ga fagen shirye-shirye. Jama'a, saurare lafiya.
DW Amsoshin takardunku.
Abin da ake nufi da Iran a yaren Farisanci, ƙasar jinsin Ariyawa. Ariyawa wata al'umma ce da aka yi ta a kusan yankin Asiya tsakanin China da India.
Masaurarinmu, Assalamu alaikum. Kamar yadda kuka ji matashiyar da muka yi muku. A wannan mako za ku ji takaitaccen tarihin Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Haka kuma za ku ji tarihin yawan tashoshin wutar lantarki da Najeriya ta mallaka. Usman Shehu Usman ne madugun shirin. Madalla. A yau tambayar mu ta farko ta fito ne daga garin Lafiya, babban birnin jihar Nasarawa, inda Malam Ayuba Sarkin Haƙuri da ke garin na Lafiya ya aiko yana cewa wai don Allah tashoshin samar da wutar lantarki nawa ne a tarayyar Najeriya? Kuma ma wace tasha ce tafi shekaru, da ma wace tashar samar da hasken wutar lantarki da tafi ba da yawan wuta? To Malam Ayuba, don jin wannan amsar taka na tuntuɓi Injiniya Bello Abdullahi Gwarzo, masharhanci kan al'amuran yau da kullum, kuma mutumin da ya yi aikinsa duk a fannin da ya shafi samar da hasken wutar lantarki a ƙasar.
Muna da wuraren ba da wutar lantarki a Najeriya kamar haka. Muna da Afam 4, 5 and 6, muna da Azura, muna da Delta, muna da Ebe, muna da Geregu, muna da Ibom, muna da Ehobo, muna da Odukpani, muna da Opai, muna da Olorunshogo, muna da Omoku, muna da Omotosho, muna da Faras, muna da Rivers, muna da Kainji, Jaba, Shiroro, Zungeru, Daɗin Kowa da Kashimbila.
To wace tashar wutar lantarki za a iya cewa tafi girma, ma'ana wacce tafi ba da yawan wuta?
A Egbin Power Station wadda take a Lagos ita ce tafi kowace generating station a yanzu ba da wutar lantarki. Because tana ba da wutar lantarki mai ƙarfin megawatt 1,302.
Wato ita ce za a iya cewa tashar kenan da aka fara kafawa a ƙasar, ko kuma dai akwai wata tasha da ta riga ta kafuwa?
A tashar wutar lantarki da aka fara kafawa ita ce tashar wutar lantarki ta Kainji wadda take ba da hasken wuta a megawatt 760. Ita wannan tasha an kafa ta a 1964 lokacin jamhuriya ta farko. A wadda kuma aka kafa kwana-kwanan nan ita ce Azura Edo wadda aka kafa ta a shekarar 2018, kuma tana ba da hasken wutar lantarki megawatt 461.
Ana yawan ambato amfani da iskar gas a matsayin makamashi, kuma Najeriya tana daga cikin ƙasar da ke samar da makamashin iskar gas, har ma tana sayarwa wasu ƙasashe, misali irin su Ghana.
Wato batun a ba da wuta ta iskar gas a babban abu da yawa kana daga lokacin da aka fara layin da ake kira project ɗin da ake kira AKK Gas Pipeline Project. A AKK yana nufin Ajaokuta Kaduna Kano. Wato layin gas pipeline ne wanda zai tashi daga Ajaokuta ya zo Kaduna ya wuto Kano. To an fara aikin a 2013, kuma yanzu aikin ya yi nisa ƙwarai da gaske. Kuma idan Allah ya sa aka gama wannan aikin, to lallai za a iya sa a tashoshin wutar lantarki a gurare a kan hanyar da abin ya to tun daga Ajaokuta ɗin da ɓangaren Kaduna da kuma Kano. To wannan idan ya samu, za a samu guraren ba da wutar lantarki masu yawa a arewacin Najeriya a kan wannan layin. Sannan kuma abin Zai ƙara haɓaka masana'antu da kuma harkar noma.
To ina ga batun samar da makamashi ta iska mai kaɗawa, wanda zaka ga turaka ne manya-manya ake kafawa da farfela babba a sama, kamar yadda a ƙasashe da dama dai da suka ci gaba, wannan ma ɗaya ce daga cikin hanyar samar da makamashi. Shin ina matsayin Najeriya ta irin wannan hanyar?
A Najeriya an kafa wurin da zai ba da wutar lantarki amfani da iska a Katsina, ƙaramar hukumar Mani, kuma aikin ya kai kamar ana ta cewa an gama, an gama, an gama. Zai ba da megawatt 10 ne, amma har yanzu ko megawatt 1 ba a taɓa samu ba. An kafa saboda waɗansu dalilai da an ƙi ƙoƙari a gaya mutane su menene dalilan, su menene dalilan. Gashi nan abun yana nan, za ka ga abun a waje kamar an gama, amma kuma tunda baya ba da komai kaga ba a gama ba kenan.
A lokacin Olusegun Obasanjo, wato mulkinsa na farar hula, ya sauya sunan NEPA aka mayar da shi zuwa Power Holding Company of Nigeria, wato PHCN. Daga bisani ma aka zo aka sa cibiyoyin shefanar da irin wannan hasken wutar lantarki da dama a ƙasar kamar su KEDCO da sauransu. Sai dai injiniya, me yasa har yanzu kwalliya bata biya kuɗin sabulun ba duk da irin waɗannan sauye-sauye?
To ni a gani na tun farkon farawa akwai matsala na foundation ma da aka. A da can da inda yake ba da wuta, that is generating stations kenan, da inda yake raba wutar duka gaba ɗaya a hannun gwamnati suke. Daga baya saboda abubuwan da suke canjawa a duniya ta harkar wutar lantarki da sauransu, sai aka yi wani abu da ake kira unbundling. Sai aka saida generating station, wato inda suke ba da wuta, aka sayar wa 'yan kasuwa. Wajen kuma inda suke rarraba wutar ƙarshen ta mutane su yi amfani da su da kamfanoni, distribution kenan, shi ma sai aka sayar wa mutane. Sai ya kasance transmission sai shine ya zama yana tare da gwamnati. To yanda aka yi sayarwar da mutanen da aka sayarwa ko kuma kamfanonin da aka sayarwa, sai ya kasance ba su da capacity na yin abin da ya kamata su yi.
Injiniya Bello Abdullahi Gwarzo kenan, masanin harkar makamashi a Najeriya. To madalla, yanzu kuma za mu koma Jalingo, babban birnin jihar Taraba, inda muka samu tambayar Malam Kawuwa mai injin niƙa a Jalingo, wanda ya ce DW ta zaƙulo masa tarihin Jamhuriyar Musulunci ta Iran. To Malam Kawuwa, na miƙa tambayar ka ga wakilinmu a yankin Gabas ta Tsakiya, Mahmud Yaya Azare, ga kuma yadda ya fara baka amsar.
Idan za mu magana akan tarihin ƙasar Iran, tarihi ne akan ƙasar da za a ce ita ce ƙasa ta farko a tarihin duniya da ta fara kafa abin da za a kira shi da suna daula, wacce ta baza ikonta a sassa daban-daban na duniya, har ma ta ake siffanta ta daga ɗaya daga cikin ƙasashen da ta taɓa mulkan duniya a tarihi bayan daular Babila ita a ƙasar Iraki da kuma daular Romawa da aka yi ta a yammacin duniya ko kuma ƙasar Italiya a yanzu. Saboda haka bayani kan wannan wato bayani ne da zai yi wa iya gama shi cikin 'yan daƙiƙoƙi.
To ainihin sunan ƙasar ta Iran ta ina ya samo asali?
Abin da ake nufi da Iran a yaren Farisanci, ƙasar jinsin Ariyawa. Ariyawa wata al'umma ce da aka yi ta a kusan yankin Asiya tsakanin China da India da kuma yankin da a yanzu yake ɓangaren Rasha. Sun zo sun haɗu sun zauna akan wani tudu da ke kusa da tekun Fasha. To shine suke kiran wannan wurin nasu Iran, wato ƙasar Arawa. Amma an fi kiranta da daular Farisawa saboda yawanci 'yan kasuwansu da makiyayansu da ke amfani da yarensu da suke kiransa Farisanci, idan sun fita musamman a yankunan ƙasashen Larabawa, ba a cika kiransa da sunan garuruwansa ba, sai ake kiransa da sunan yaren, sai a ce Faris. Wato kamar ka ce, kaga da ka ce Bahaushe, an san cewa mai yaren Hausa ne.
To idan ka ce za ka faɗi ƙasar da yake zaune, kaga zai yi wahala, ba za ka iya cewa a Najeriya kaɗai yake zaune ba. To saboda haka kan an ce Iran, asalin yadda masarautar Farisa take da yadda al'umma Ara suka fara haɗuwa, suka haɗa kan suka zauna a wannan tsibirin. In kuma ka ce Farisa, ƙasar da ake wannan yaren, yadda kuma mulkin su ya faɗaɗa ko kuma ya kafa a gurin, da ma su ma sauran al'ummomin masu amfani da wannan yaren waɗanda suke kasuwanci da wanda suke yawace-yawacen kiyo.
Da yake ƙasar tana da daɗaɗɗen tarihi kamar yadda ka ambata, Mahmud Yaya, ina ga batun ainihin tarihin da akasari aka fi yarda da shi na ƙasar ta Iran? Wato wani tarihi ne za a iya cewa masana suka fi yarda da shi a dangane da Iran?
A wato shi dai rubutaccen tarihin ƙasar Iran da aka same shi a ko an karza a jikin duwar watsu ko kuma a jikin fatu da aka jeme aka rubuta, da ma wasu abubuwan da a zamanin da ake rubutu a kansu, wato za a iya cewa ya samo ne tun kusan shekaru 10,000 da suka gabata. Kuma abin da ya fi tabbata a tarihance, waɗanda suka fara kafa daula mai suna daular Farisawa, wato wata ƙabila ce da ake kiran su Lakmiyin. Su Lakmiyin su ne waɗanda suka fara gina birni a Daular Farisa, garin da ake sace masa suna Siyalak. Lokacin da sarkinsu na farko a wancan lokacin da ake ce masa Korish ya ƙoƙarin kafa tsarin madafan iko da raba arzikin ƙasa tsakanin 'yan ƙasa, da kuma ƙoƙarin bunƙasa abin da ya shafi harkar tattalin arziki ta hanyar ƙirƙiran kuɗaɗe da ake bugawa a kan ƙarafuna.
An ce dama tun shekaru aru-aru ƙasar Iran ta kasance tana rayuwa cikin addini ne.
Tun bayan fara kafuwar daular Farisawa, akwai wani malamin falsafan su da ya fara kawo musu aƙidar cewa a duniyan nan akwai alloli biyu, wato Allahn alheri da Allahn sharri. Allahn alheri shine wanda yake alamanta haske, a yayin da Allahn sharri kuma yake alamanta duhu, wanda ya yi ƙoƙarin a tabbatar da wannan falsafar tasa ta hanyar nuna mahimmancin rura wuta, lamarin da daga baya rikide ya zama addinin majusanci da ake bauta wa wuta. Amma suna bauta ma wannan wutan ne a matsayin tunanin cewa a duk lokacin da haske ya yawaita to duhu zai kauce. To shi kuma haske shine yake alamanta mala'ikun alheri da suke ƙoƙarin shiga zukatan mutanen duniya da yada alheri da nisantar aikata ayyukan sharri. Don haka suke ƙoƙarin hura wutan nan ta kasance ta game duniya don duhu da sharri su gushe.
Idan aka duba bayan waɗannan sarakuna, wani sarki za a iya cewa ya fito da daular ta Iran a duniya, wato ta zama tana da tasiri?
Wato bayan da su Lakhmiyun suka yi mulki na kusan shekaru 400, ƙarni huɗu kenan, an samu wani sarki da ake ce masa Darbazdhar, wanda a tarihin su ƙasar Iran suke ɗaukansa a matsayin uba na haƙiƙa na asali na daular Farisawa. Kasancewarsa shine wanda ya faɗaɗa masarautarsu har ta kai gacin yadda za ta faɗaɗa kanta ta mamaye ƙasashen da ke wannan yankin baki ɗaya su kasance ƙarƙashin daular Farisawa. Shine kuma gwarzon da suke jinjinamar akan cewa a tarihin ƙasar da matarihin duniya shine wanda ya fara kawowa tsarin kafa dokokin mulki da ake hukunta masu laifin da suka saba wa dokar gwamnati, da kuma tsarin gidan yari da ake ɗaure masu laifi, game da tsarin dokokin da kowanne mai mulki zai bi, idan ya bi su ya yi daidai, idan ya sa musu ya yi kuskure.
Amma daga cikin waɗannan sarakuna da ma yanayin daular, akwai wani abu da ya kamata a sani dangane da tasirin da ya bawa daular ta Farisa suna a duniya har aka santa haka?
Daula ta uku da ke da matuƙar tasiri da mahimmanci a tarihin ƙasar Iran ita ce daular Sasanawa. Su ne waɗanda suka yi mulki 'yan shekaru kafin bayyanar addinin Musulunci a yankin Gabas ta Tsakiya. Kuma sarkinsu da ake ce masa Ardashir al-Awwal, wato Ardashir na farko, shine wanda ya ƙoƙarin farfaɗo da addinin Zardashtiya ɗin nan na maguzanci, wanda yake nuna cewa Allah biyu ne, akwai Allahn haske da Allahn duhu.
Ya ƙoƙarin kawo tsarin cewa mulki gado ne tsakankanin 'ya'yansa su kaɗai na tsatso, cikinsu kuma hadda mata a karan farko. Shi wannan Ardashir ɗin shine wanda ya fita.